عندنا فصول السنة، والفصول هي:
ألف. باء.
Learning a new language does not have to be difficult. This is why Dora Institute of Languages offers you a unique and effortless opportunity to learn English and Arabic. We run a host of tailor-made courses, including an Arabic language certificate program, seminar and training for Arabic instructors, weekend Arabic programs for kids aged 7 to 15.
من هو ربك؟ أنت؟
ربي الله.
Our English program currently teaches Francophone and Arab students to speak, read, and write English at different levels and prepares students for international English proficiency tests.
If you want to learn very good English, Dora Institute is the only place to be.
Visit Dora Institute at Dzorwulu on the Plant Pool Road or our website at www.doragh.com.
Muna gode ma Allah da ya girmama mu da aiko annabiyin rahama, annabin rahama. Domin manzon Allah shine rahama ne da Allah ya ba mu. Allah ya ribanya muna lada mu al'umma Annabi Muhammad. Ya sanya mu fiyayyen al'umma da suka shige. Me yasa Allah ya ce muna fiyayyen al'umma? Domin muna horo da nagarta, muna hani gaba da mugun aiki. Mu al'umma Annabi Muhammad, Allah ya ribanya muna lada fiye da jama'an da ke gabanmu. Muna gode ma Allah da ya shiryar da mu da falalansa zuwa ga bin fiyayyen annabi, fiyayyen halitta shine Annabi Muhammad. Muna neman gafara ga Allah. Muna neman taimako ga Allah. Mun shaida ba wani abin bauta sai Allah. Mun shaida shugaban Annabi Muhammad manzon Allah ne. Yana shiryar da mu zuwa ga tafarkin shiriya. Allah ya ce mu mai salati, muna salati bisa ga Annabi Muhammad. In kai ɗaya, Allah ya ma 10. In kai 10, Allah ya maka 100. In kai 100, Allah ya maka 1000. In kai 1000, kafaɗan na manzon Allah ya kuyi gogori ya shiga aljanna. Bayan wannan, Ubangiji ya aiko manzon Allah ya ba da bishara ga wanda suka bi Allah da aljanna, ya tsoratar da wuta wanda suke saba ma Ubangiji, ya kira da yardan Allah. Shi manzon Allah shi mai Abdullah ne mai haske, domin ya tabbatar da gaskiya, ya bata ayyukan nan na masu banna. Kafin aiko shi yana bauta a cikin kogon Hira. Har wahayi ya sauka. Farkon wahayin nan yana da tsanani ga Annabi Muhammad. Manzon Allah ya tashi yana kira mutane zuwa ga Allah. Yana kira zuwa ga Allah. Ya fara da jama'ansa. Ya gamu da tsanance-tsanance masu tsanani cikin isar da manzanci. Tare da haka bai rauni ba a barin kiran mutane zuwa ga Allah. Har dai musulunci ya yi ƙarfi. Allah ya girmama wanga addini. Mu sani aiko Annabi Muhammad kusan kamar ana ba da tsoro da kusan tashin alkiyama. Mai daɗin kai, wanda ya bi umarnin Annabi Muhammad, mai mugun kai, wanda ya saba ma Annabi Muhammad, ya bi tafarki masu mabannata. Mu yi ƙoƙari mu bi umarnin manzon Allah.
Mu zama bayin Allah 'yan uwan juna. Mu kyautata ayyukanmu. Aikin da za mu yi mai kyau, Allah na ba mu ladansa. Mu gaggautar da tuba. Kar mu yi jinkirin tuba. Lokaci baya kusa. Mu gode ma Allah da ya mana jin kai, da ya aiko Annabi Muhammad. Ubangiji ya faɗa a cikin Alkur'ani, ba mu aiko ka ba face rahama ne ga talikai, mutane da aljanai da waninsu. Manzon Allah ya ce, aiko ni da addini mai sauƙi, wanda ya saba ma sunna na, falaisa minni, ba shi tare da ni. عباد الله، إن الله يأمر بال، إن الله يأمر عباد الله، اللهم اجعل بلدنا غانا بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل.
Hausa Television,